Jama'a masu sauraron mu a cikin filin Afirka Mu Farka, mu ne muku barka da sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shirin namu na wannan mako a cikin wannan tasha ta mai albarka. Mu ne muku sallama irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a, a yau dai muna 21 ga watan Rajab, hijirar fiyayyen halitta Annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1447, wacce ta yi daidai da 11 ga watan Janairu, shekara ta 2026. To, kamar yadda muka saba dai, a duk mako makon ranar Lahadi muna kawo muku wannan shiri tare da ɗan gwagwarmayan nan, masanin siyasar Afirka da ma duniya baki ɗaya, Alhaji Bubakar Musa Garba daga ƙasar Amurka, mai kishi tare da jihadin ganin ƙasarsa Nijar da ma ƙasashen AES, kai har ma da ƙasashen Afirka sun fita daga cikin halin rashin 'yanci daga Turawan mulkin mallaka. Wannan ta sa har kullum ba dare ba rana yake ci gaba da gwagwarmaya domin ƙasarsa da ma ƙasashen Afirka rankwace baki ɗaya. Masu sauraro, filin Afirka Mu Farka dai, kamar yadda muka sani, fili ne na fashin bakin siyasa kama daga ƙasashen AES da ma ƙasashen Afirka, kai har ma da ƙasashen ƙetare, duk da ya ƙoƙarin Alhaji Bubakar na ganin shugabanni da kuma 'yan ƙasa mun farka domin gujewa Turawan mulkin mallaka. To, a yau da Alhaji Bubakar Musa Garba ya fara da batutuwa daga ƙetare kan musamman abin da yake afkuwa, yake wanzuwa tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Venezuela, New World Order. Sabon yanayin duniya kenan. Shin menene gaskiyar abin da yake faruwa a game da kidnapping ɗin da ƙasar Amurka ta yi ga shugaban ƙasar Venezuela Nicolas Maduro? Za ku ji Alhaji Bubakar ɗauke da batutuwa a daidai lokacin da Putin ya yi bayani akan wannan tataɓurza da kuma rikici, wanda al'amura ne dai da suke yamutsa hazo. Menene ke faruwa a ƙasar Iran a halin yanzu? Za ku saurari Alhaji Bubakar Musa Garba akan wannan dambaruwa, kira zuwa ga ƙasashen Nijar a game da hatsarin ƙabilanci da rabuwar kan al'umma, musamman ma a cikin halin yaƙi da al'umma ke ciki. Don haka mu haɗa kanmu kuma mu ci gaba da kawo goyon baya ga gwamnatin CNSP da take yunƙurin fidda mu daga halin mulkin mallaka. Mu ci gaba da addu'a 'yan Nijar da 'yan Najeriya, mu farka, ƙalubale suna tunkaro mu a daidai wannan gaba, daidai wannan lokaci. Fashin bakin siyasar duniya daga Alhaji Bubakar Musa Garba daga ƙasar Amurka a cikin filin Afirka Mu Farka. Masu sauraro, sai ku gyara zama, ku biyo mu a sannu a hankali, daki daki, dalla dalla, domin sauraron cikakken shirin. Fatan mu dai har kullum Allah ya tishe mu alkhairi ya kuma yi mana gamdakatar. Da wannan zan ce ai sauraro lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu, yan uwa waɗanda suke bibiyar mu a bisa kan wannan kafa tamu ta Hausar mu TV, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan Al'umma TV Niger, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan kafa ta Ahlul Riyadus Salihin ko Difa Studio ko sauran kafafe na sada zumunta, wanda lokaci zuwa lokaci in dama ta bada, in mun ga waɗansu muhimman al'amura sun bujuro, muke hutowa mu kawo fashin baki na siyasa ta gida ko ta waje. To, a yau muna rana ta Lahadi wadda ta dace da 23 na wata na Rajab, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda shine daidai da 12 na Janvier 2026, cikin sabuwar shekara kenan. To, ina ma duka 'yan uwa waɗanda suke bibiyar mu a faɗin duniya gaisuwa irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam Kabiru, barka da gabatarwa da kai da Malam Habibu Isaka duka. Allah saka muku da alkhairi a yanda kuke wallafa wannan fashin baki da muke yi domin mu faɗakar da al'ummar mu ta Afirka a game da abubuwan da suke gudana a duniya. To, kamar yadda kuka sani, tun da wannan sabuwar shekara ta 26 ta shiga, 2026, mun ga fitintunu da dama tun daga lokacin da aka kama wannan shugaban kasa na Venezuela, aka yi kidnapping kinshi. Wannan mahaukacin na ƙasar mu Donald Trump ya yi kidnapping kinshi, ya kawo shi nan America. Kun ga abin da ya faru, shugaban kasa guda mai cin wannan mai cin gishin kanta ya aka ɗauko shi, aka kawo shi, aka walakanta shi, wanda duk mutum in ya gani ran shi ba zai so ba.
Aka sa mishi sarƙa a ƙasar shi, aka je aka ɗauko shi iya cikin barci da iyalin shi, aka kawo shi nan ƙasar Amurka. To amma wannan shi mahaukaci na ƙasar mu ba zai ƙarshe mai kyau ba. Insha Allahu ba zai ƙarshe mai kyau ba. Duk irin wanda suke ɗagutai a duniya da yawa sun huce, shi ma zai huce insha Allahu. Kuma duk duniya ana mishi Allah wade. Duk duniya iya da addu'a ta Allah wade shi wannan shugaban ƙasa na wannan ƙasa inda nake, saboda mutum ne hatsabibin mutum ne, mutum ne wanda yake daman tun lokacin da aka zo zaɓen shi muka gaya muku irin abubuwan da zai yi. Amma da yawa har daga cikin 'yan Afirka suna jin daɗi an zaɓe shi. Daga nan diya sun je sun jefa mishi, muka ce sai kun yi kuka da kanku. Gashi nan abin da ke faruwa, ya ce musu zai kawo ƙarshen yaƙi, ya ce waye, ya ce waye, na ce ƙarya ce yake yi. Wanda shi bai san Donald Trump ba ne. To Donald Trump mutum ne wanda tun da ya tashi rayuwar shi yaudara ce. To insha Allah ba tare da ɓata lokaci ba, fashin bakin za mu yi shi ne a game da abin da ya shahi wannan kamawa da aka yi ta Maduro da abubuwan da suka biyo bayan kama Maduro tun daga 3 na Januwari da aka kama shi aka kawo shi nan Amerika, abubuwan da suka biyo baya. Kuma hallo bayan haka za mu yi magana a game da abin da yake faruwa tsakanin Iran da Isra'ila da Amurka, yanda suke shirye-shiryen su kai musu yaƙi. Kuma insha Allahu za mu yi magana kuma abin da yake faruwa a gida daga ƙarshe don mu ƙare da shi. Don haka tunda mura take damuna sakamakon wana ta inda akwai sanyi da yawa, tunda na dawo daga Canada na kwaso wannan gata da suna mura, saboda can galas ma ake musu. To Allah ya sa mu dace, Allah ya taimake mu a cikin abin da za mu faɗa. To kenan yanzu duniya ta shiga cikin wani sabon yanayi, shine wannan New World Order. Wani sabon tsari ne na duniya yanzu yake ne ke gudana. Sabon tsari ne na duniya yake ne ke gudana. Kun gani, daga kama shugaban ƙasa wanda yake ƙasa ce mai cin gashin kanta, a sovereign country, aka je cikin dare aka fasa, aka je aka kamo shi da shi da matar shi, aka kawo su. Babu wani zancen droit international, na ce muku ya ƙare. Duk wannan abin da ake faɗi daman ba yau ba mun ce Majalisar Ɗinkin Duniya 'yan Afirka ma ba ta da wani muhimmanci ga 'yan Afirka, tunda ba a ma considering kinsu, ba su da wani consideration. Saboda menene? Ba su da wani siège guda. Duka waɗannan ƙasashe wajen 54 na Afirka, inda gaskiya inda adalci, bai kamata a ce Afirka ba ta da kujera a Conseil de sécurité ba na Nations Unies. To amma duk da haka 'yan Afirka kullum kawai rakiya ne suke zauwa, mu zo nan kawai Majalisar Ɗinkin Duniya da a ɗauki hotuna, amma ba wanda ya damu da Afirka. Kuma menene? 'Yan Afirka su da kansu ba san ciwon kansu ba. In ka ɗauka ko wannan les organisations la da gare mu, ko ka ɗauka wani Union Africaine, wani sai dai yawo, dukkan sai sun koma na Turawa ne, duka sun koma na Turawa ne. Yanzu daga cikin Afirka ƙasashe waɗanda suke da kiman waɗannan guda ukun, wannan su ne wannan AES kin, kuma wanda shi kamata a ce duka 'yan Afirka sun zo sun goye baya an shiga an kama, saboda duniya ce yanzu ga ta nan ta shiga cikin wani irin yanayi. Su da kansu Union European sun ruɗe tun daga lokacin da Trump ya zo, sun gani irin abubuwan da ya ta yi, tunda shi Trump baka iya sanin ga abin da zai yi gobe. Yau ya iya faɗin wani abu, gobe kuma ya tashi bisa kan maganar da yi. Mutum ne wanda il n'est pas normal, ba daidai ba ƙwallo shi take. Mahaukaci ne, wani irin Hitler ne na wannan lokacin. Gashi nan irin abin da yin wannan, kuma gani yake a yanzu doka ma shine doka. Yace saboda duk abin da ƙwallo shi ta bashi shi zai yi. Yace ba ruwan shi da Majalisar Ɗinkin Duniya. Bayan ya kama Maduro haka yace, kuma yake barazanar cewa zai kama shugaban ƙasa na Colombia. Yace shi ma kama shi zai. Yace to ka zo ka kama ni, gani nan. To wannan haka ne ake yi yanzu, duniyar da muke cikin ta kenan. To bayan Donald Trump ya je ya yi abin da ya yi, ya zo iya tunƙaho da cewa sun je sun yi wata operation wadda ta yi marché, wadda sun tahi special force king American Special Force sun tahi sun kamo shi, sun kawo shi, voila, gashi sun kuma sun nuna cewa kamar ina Rasha take, ina China take, ina kaza, iya nan dai iya ta buga gaba, tunda Maduro ya san abakan shi China ne da Rasha. Ya ce to ya shi wannan minister na defense na Donald Trump wanda ake cema Pete Hex, wannan Pete Hegseth, wannan Pete Hegseth king yake cewa ina wannan missile kin da gare shi, wannan gashi da suna le missile da gare shi wanda ya saya gurin Rasha, ina système de défense anti aérien wanda shine S-300 da Shi Maduro gare shi. Ya aka yi duk su yi aiki ba, suka ce su suka yi désactiver kinsu, wane ne? Duka ƙarya ce, duka ƙarya ce, saboda Putin ya ƙaryata su. Putin ya huto ya yi magana sakamakon wannan kamu da aka ma Maduro. Ya huto ya yi magana tunda diya mutane duka suna critiquer kin Rasha da China da cewa ba su taka rawar gani ba a cikin kama Maduro da aka yi, da koda a lokacin a ce a yanzu dai sun huto sun yi wani abu na bajinta, a ce su tilasta Donald Trump dole a saki Maduro, tunda baya da wani abu, baya da wani laifi. Laifin shi guda, ƙasar shi akwai man feta, shine wanda Donald Trump yake so je sace. Kuma daga kama Maduro ba an zarge shi ba da zancen ƙwaya. To Donald Trump bai ma kawo zancen wani ƙwaya ba, ana kawo shi kawai zancen mai ne aka fara zancen yadda za a yi a je a wai a gyara wai mai na Venezuela, saboda duka wayannan gine-ginen nasu sun riɓe. Haka Donald Trump yake hodi, sai an je an sake an yi wane ne. To Donald Trump daman tun kafin ya zo iko iya hodi, iya cewa sai ya je Venezuela ya je ya sace mai, tunda a yaƙin Iraq ma da aka yi ya ce "Steal the oil and come home." Ya ce su sace wannan man, ya ce su dawo gida. Ya ce me kuke jire? Tunda shi mahaukaci ne. Duka sauran shugabannin ƙasa Amurka duka ra'ayinsu ɗaya, duka irin aƙida su ɗaya, aƙida ce ta zamba. In dai Amurka ce, in ka ce kai abokinta ne, to sai ka, in baka yi hankali ba sai ka yi kuka. Kamar yadda Kissinger ya hodi, yake cewa ka kasance abokin Amurka, ya ce wannan kamar hatsari ne na mutuwa ma. Ya ce amma kuma ka kasance makiyinta, ya ce to wannan kamar ka ɗauki kuwa ne ka daɓa ma kanka kenan. Ta ga kowace hanya ka bi da Amurka ba za ka tsira ba, saboda mayaudara ne. Duk lokacin da suka samu dama na su daɓa maka kuwa, to za su daɓa maka. Amurkawa ba su da tabbas, mutane ne waɗanda hatsabibai ne. Don haka Donald Trump shine wata doctrine da ta Monroe, wani wanda ake ce ma James Monroe. Wannan James Monroe kin tsohon shugaban ƙasa Amurka ne, wanda ya ba da wani discours ko speech a Congress na America a 1883. To wannan a Congress kin nan da ya je da ya ba da wannan speech kin, to shine daga nan aka huddo wannan doctrine kin ta Monroe, wanda ake cewa Monroe Doctrine. To ko da Monroe Doctrine kin nan ba wai ita aƙidar ta Monroe ba na cewa a je a riƙa kamowa shugaban ƙasa na wata ƙasa a kawo shi, ko surtu wanda yake hemisphere kinsu na wajen kamar America ko Latin America ko ka kama wajen Canada da sauransu, duka suna gani kamar backyard kinsu ne, kamar suna ga wannan duka wani mallaki ne kamar na America, kamar pré carré, kamar yadda ake cewa les Français ke cewa mu pré carré kinsu ne, Horanshi take cewa mu 'yan Afirka da ta coloniser kamar pré carré kinsu ne. To su ma shine wannan Monroe ya huɗu wannan doctrine kin cewa shi, amma Monroe abin da yake nuna cewa wata puissance ba za ta zo ba ta samu influence a cikin wannan hemisphere kin nasu kwa, a wannan territoire kin nasu wanda yake na nan America kwa. Ba wai yanda shi Trump bai ɗauki ita wannan doctrine kin ne yanzu ya je ko ina iya zuwa je kama wani shugaban kasa, ko je kawai kai ma wata kasa hari wadda bata cikin wannan hemisphere kin ma. Wannan duka bai cikin wannan doctrine kin ta Monroe. Me mutane da suna interpreter kin shi da sunan cewa doctrine kin Monroe ce yake appliquer. Shi wannan doctrine ce ta Trump wannan kawai. Wannan abin da yake yi wata sabuwar doctrine ce, ba ta Monroe kin bace ma. To wannan shine tun daga wannan lokaci Donald Trump bai ka bazancan ai narco traffic kin da ya ce ai an yi qualifier kin shi Maduro ne, an laƙa mishi abin ne cewa shi iya ta'amuli da ƙwaya ko nimi. Da aka kawo jujin ma da kanshi South District of New York ya ce bai ga wani case ba nashi wanda zai yi juge kin shi a game da ƙwaya, babu. Kun gani, kawai ƙarfi ne, sata ce kiri da kiri ana ganin ta. Hin ƙarfi ne kawai Donald Trump ya je don su je su sace mai. Daman ba yau ba iyaye ya cewa ya kamata, bai kamata ba, kamar ƙasa kamar Venezuela da suke gani kamar kaskantattu ne suke ganin su, ya kamata a je kawai a sace musu mansu saboda an hi ƙarfin su. Wannan shine abin da shi Donald Trump ya yi. To bayan sun yi wannan, sai suke nuna cewa yanzu kenan su duk wanda yake kamar alaka da wani Rasha, kamar wannan menene yanzu wannan a cikin wannan abin da aka yi, suna nuna cewa kenan ku da kuke alaka da Rasha ko da China, China ko Rasha ba za ta ba ku kariya ba daga America, tunda makiyan irin ƙasashen IAS da yawa da wannan abin ya faru da aka kama shi Maduro sun ji daɗi, suna murna, ana kiran mu ana cewa to kuwa yaya yanzu ba ga Rasha ba, ba ga China ba, Ba an ce ba sun kai mishi makamai, ina makamman suke? Yaya aka yi hal aka je aka kamo Maduro aka kawo shi nan Amerika? To Vladimir Putin ya faɗi, shugaban ƙasar Rasha, ya huto ya yi speech, ya zo ya yi wani ba'asi a game da abin da ya faru a gata da suna Venezuela lokacin da aka je aka kama shi. Putin ya ce duk wannan maganganu da ake cewa ai Rasha kaza kaza, wane ne wane ne, Putin ya ce babu yanda za a yi, ya ce ƙasa wadda in daga cikinta akwai yaudara, ya ce babu yanda za a yi Rasha ta yi tasiri a nan. Putin ya ce on ne peut pas défendre un pays, hein, quand c'est pourri de l'intérieur. A cikin discours kin shi ya ce ba mu iya zuwa mu kai ma wata ƙasa agaji wadda daga cikin gidan ma a ruɓa take. Eh mana, ya ce quand l'armée d'un pays refuse de se battre, ya ce in sojojin wannan ƙasar sun ƙi su tashi su yi yaƙi, ya ce kuma hallo kenan babu yanda za a yi, tunda sojojin ƙasar sun ƙi su tashi su je su yi yaƙi, ya za a yi? Ya ce quand ces généraux, ya ce in généraux kin waɗannan su da kansu sun yi abin ne, sun saki shugabansu, kenan ya za a yi Rasha ta je ta yi wani abu? Ya ce kenan Rasha babu abin da za ta yi. Duk inda sojoji, manyan sojoji suka yi abin kin chef kinsu, to kenan shi kenan sun saka shi a hannun makiya. Kenan shi ne sai shi Putin ya ce ni la Russie ni la Chine, ya ce ne peut changer cela, ya ce ba ko, ya ce ko Rasha ko China, ya ce ba za ta iya sake wannan abun ba in dai har ƙasa ta kasance duk irin makamman da gare ta, tana da makamai, to amma sojojin sun ce ba za su yi yaƙi ba, sojojin sun ce ba za su yi défendre kin shi shugabansu ba, kuma daga cikin gida akwai yaudara, akwai manahuci, akwai trahison, to kenan Rasha mi za ta yi? Rasha ba za ta yi ba, babu abin da za ta yi kenan. To shine sai shi Vladimir Putin kamar amsa ce ke badawa ga waɗanda suke nuna cewa ai Putin ya yi abandonner kin shi Maduro ko China ta yi abandonner. To daman China ita a maida ta ma de côté. Su China daman a bisa kan wannan fanni ko wani harka na wani soji ko wani mi, a su bi daman bisa ciki ko wani mi za su iya su dai su yi kasuwancin su da saura, amma harkar soji China ba a yi yawan yin accord militaire hakan gaba, musamman duk yawancin irin ƙasashen nan dai da Rasha ne suke yin accord militaire da sauransu kwa. To shine sai shi Putin ya ce même avec un pacte de défense, ya ce ko da akwai wata alaka ta kariya, ya ce il faut une demande officielle, ya ce dole ne sai an yi tambaya ta musamman. In aka yi wannan tambayar, ya ce to kuma hallo a lokacin nan ne su ita Rasha za ta iya ta zo. Don kenan haka ne, ya ce il faut une demande officielle, il faut un état qui résiste. Ya ce kenan kuma sai an samu al'umma wadda take a tsaye ta jajirce, kenan mai ƙoƙari, kenan duka wannan abubuwan sai an same su. Il faut une armée qui combat. Or cela n'a pas été le cas. Yace to wannan abun bai kasance ba a Venezuela, saboda mi? Déjà ce c'est pourri à l'intérieur. Kenan déjà an yi vendre kin shi Maduro kin. Dama ai sun sa wani abin ne ɗan leƙen asirin su na Amurka, sai ya da sauransu, suna opération pendant des semaines ou bien des mois même. Ça fait depuis octobre suke nan suke ta shirye-shiryen wannan abin na su je su kama Maduro kin. Sun tsara abin, 'yan sayayya sun tafi a can Venezuela, sun shiga sun yi camoufler, sun sayi da yawa daga cikin sojojinsu. Daman sun ba da tukuici na 50 millions de dollars cewa duk wanda ya musu livrer kin Maduro za a bashi wannan tukuici na 50 millions de dollars. To aka sayi sojina. To kun gani, kuɗi guba ne. Saboda yanzu diya ba kuna gani ba yanzu, ko yanzu shekaran jiya da a Burkina Faso ba an ce ba an yi tentative, une énième tentative de coup d'état ake nema a yi a nan Burkina. Kuma da yawan kuma gashi nan kuna gani mutanen ne waɗanda kullum sun sani ga irin ƙalubalen da ƙasashen mu suke ciki. To ya za ka yi in a ƙasar an samu akwai traître daga cikin sojoji, akwai traître daga cikin 'yan ƙasa, akwai traître, 'yan ƙasa sun ce ba za su yi résister ba? To Putin ya iya zo kawo wani kariya ne? Bai iya kawo kariya. Kamar abin da ya faru a Russie ne. Russie, Bashar al-Assad, sojoji suka yi libérer kin shi, suka ƙi combattre. Da lokacin da 'yan wannan suka zo, Abu Muhammad Aljulani ya zo da mutanen shi, sojojin suka ajiye armes, suka ƙi yaƙi, suka goya mishi baya. Shikenan, dole ne il était obligé de fuir. Aka samu aka yi wannan kinshi, aka yi exfiltré kinshi, aka kai shi Rasha. To kamar shi ne ya faru, shigen shi ne ya faru a Venezuela. Don kenan Waɗannan généraux kin na Maduro su suka sai da Maduro, su aka ba kuɗi, Amurka ta ba kuɗi don ka sai suka je suka yi organizing waɗannan duka abubuwan, duka suka saye su. To abin da ya faru kenan, ya zo musu da sauƙi da suka zo kawai suka yi exfiltrate shi, suka ɗauke shi. Babu wani yaƙi da aka yi, inji Putin. Putin ya ce babu yaƙin da aka yi, ya ce a Venezuela babu wani bama bamai da suka tara da wani abubuwa, barantana a yi zancen wai missile wannan gashi da suna système de défense anti-aérien ko S-300 ya tashi. To wannan shine abubuwan da suka faru. Don Putin ya yi clarification duka irin waɗannan ababe da mutane suke faɗi, suna cewa ai Putin ya yi trahir kin shi Maduro da sauransu. Ya ce il l'a pas trahi, kuma ya ce Rasha bata trahir kin waɗannan ƙinta, allié ƙinta, duk wanda suke tare, partenaire ƙinta. Putin ya ce ba su barin partenaire ƙinsu, sai dai in shi partenaire kin ne bai tashi ba, ya yunkura, ya yi ƙoƙari abin da ya kamata ya yi. Haka Putin ya faɗi. Don kenan voilà, c'est ce que abinda Putin ya expliqué a cikin message kin shi ne. Ya ce on parle d'humiliation, oui. Ya ce quand un partenaire tombe, tous ceux qui l'ont accompagné subissent un choc politique. Ya ce in abokin alakarka ya faɗi, ya ce dole ne za ka yi subir kin choc politique. Kenan déjà su da kansu ma kamar c'est un échec politique. Ya ce il est d'accord. Kamar yanzu a ce wannan abokinka ne, amma gashi nan kai baka bashi ba assistance kin da ya kamata, ko an samu wani defiance ko wasu abubuwa har aka je aka kama shi, akwai échec politique a nan. Ya ce ya un choc politique, lalle kama Maduro kenan c'est un choc politique na Rasha. To wannan kenan ya yi clarifier, ya kwatanta akwai choc politique. Ya ce mai amman duk da haka nan, ya ce babu yanda za a yi, ya ce babu wata puissance, ya ce a duniya kuma da ba za ta yi subir kin choc politique ba. Ya ce ga exemple na OTAN. Ya ce OTAN, ya ce me ya faru da su a Afghanistan? Ya ce Afghanistan, Amurka ba tserewa ba suka yi, 'yan Taliban suka kore su, ha suka yi résister, suka kore su. Ya ce l'Union européenne, ya ce mi ta yi? Ya ce elle est incapable. Ga ta nan yanzu abin da yake faruwa da Ukraine da Rasha, mi suka yi? Sun gaza yin komi. Sun je da OTAN kin da Ukraine kin, amma gashi nan sun gaza yin komi da Putin. Kuma Putin in ya tashi ya annexe kin Ukraine gaba ɗaya, da ba yau ba ne ya gama da ita. Amma abin da yasa shi kawai sai les russophones, waɗanda suke magana na harshen Rasha, su ne yake so ya samu, daman partie kin Rasha ne, ya maido su saboda addininsu da aƙidarsu da harshen su, saboda su orthodox ne. In ka kama kuma su kuma a can les Ukrainians, partie su diya wanda waɗansu ba Krista ba ne, waɗansu ma kawai sai dai Nazi da sauransu kwa. Don wannan shine abin da Putin ya explique, kuma ya nuna cewa Rasha ƙasa ce wadda ba ta zuwa ta yi occuper kin wata ƙasa. Ƙasa ce, ya ce, wadda ba za ka taɓa baka a cikin tarihi ka ce ga wata ƙasa da ta je ta yi occuper ƙinta militairement, babu. Kenan Rasha ba ɗaya bace da sauran irin waɗannan les impérialistes là, waɗannan ƙasashe kamar su Europe, kamar su Amurka. Kenan a nan ya maida musu murtani, su irin su Donald Trump da iri-irin waɗanda suke cewa ai shi Putin ya yi abandonner kin Maduro, shi yasa aka kama shi. Maduro, c'est son armée qui l'a abandonné, armée kin shi ce ta yi abandonner kin shi. Kuma y avait eu trahison à l'intérieur, an samu cin amana a cikin gida, sojojin shi su suka yi abandonner kin shi. Wannan shine. Hal akwai wani 'yan commando là Chechen. Ai kun san Checheni duka suna cikin ƙarƙashin kamar tare da Rasha suke da wannan, kuma suna kama musu sosai duk yaƙin da ake na Ukraine. Ya des soldats Chechen waɗanda suke can, kamar in ka ɗauka président kinsu, ai babban aminin Putin ne, Ramzan Kadyrov. Ramzan Kadyrov kuma ai su Checheni ai musulmi ne ko? To amma kun ga babu wannan matsala tsakanin musulmi da Krista, saboda su Krista na Rasha c'est des orthodoxes, ba ɗaya ba ne da irin waɗannan Krista les catholiques là, les évangélistes da sauransu. A'a, su suna riƙen addini da kyau. Kuma ko a cikin assemblée ƙinsu da sauransu za ku gani les pasteurs, waɗannan manyan nasu masu doguwar hulan nan, sai sun zo sun yi addu'a duk abin da za a fara, kuma su ne a gaba, kuma ana respecter ƙinsu. Kuma a Rasha ba za ka gaba irin waɗansu abubuwa ana sa su a talabijin kamar yadda ake sa a Europe ko a nan Amurka, saboda su akwai moral, akwai abubuwa wanda akwai burbushin addini a ciki fiye da sauran ƙasashen Kirista. Shi yasa da su da musulmi suke gane ma juna. To wannan shine shi wannan commando kin na Chechen kin nan ya ce abin da ya faru, ya ce shine, ya ce wannan généraux kin su ne suka yi trahir kin abin ne shi Maduro, garde rapprochée kin shi. Kuma ya ce bayan da za a, ya ce ko kuna da système de défense anti-aérien, ya ce me dole sai an yi appuyer kin bouton ke ce in ba a yi appuyer kin bouton, ya ce ina zai tashi?
Ya ce kuma in babu wanda zai zo ya tsaya ya zo a bisa kan wannan appareil kin, ya taba shi, ya sarrafa shi, ya ce ya zai tashi da kanshi. Kenan dan a nuna cewa babu kowa a gurin, waɗannan mutanen déjà sun riga sun sai da Maduro. Rasha mi za ta yi? 2 heures du matin aka zo aka ɗauko shi, ba wani yaƙi ba aka yi. Inda ma kamar a ce an yi yaƙi ne a lokacin nan da suka so su hambare Bashar al-Assad, da aka ta yi ana yaƙi, Rasha ta shiga da Iran ta shiga, sun hambare shi? Ai ba su hambare shi ba. Sai daga baya ne, a lokacin da Rasha ta shiga yaƙi da Ukraine, hankalin Rasha ya ɗauko daga can, kuma hallo de l'autre côté Iran ma sun so su yi intervenir, mais déjà c'était trop tard. Déjà CIA da Mossad sun yi envahir kin Syrie, sun kama ma gashi da suna Julani. Ah, donc voilà, kenan suka zo en force, kuma sojojin na shi gashi da suna Bashar al-Assad ya abandonné kinsu da sauransu. Shikenan kawai sojojin suka bar shi. Voilà ce qui s'est passé en Syrie. Abin da ya faru ne a Syrie. To kamar abin da ya faru a Syrie shine ya faru kuma a Venezuela. Donc shi yasa ma da ita Delcy wannan Rodriguez, ita ce wadda vice president kin da ta zo yanzu, ita ce interim, ita ce president yanzu par intérim, tunda kuma har yanzu ana nan ana marche a Caracas na cewa a yi libérer kin Maduro. To ita interim kin da ta zo, directement da ta zo ta yi fire kin, ta yi abin ne kin, ta sa wancan kin ya yi murabus kwa, wanda yake shine babban général kin na abin ne na garde rapprochée na shi Maduro, wanda shine ake zargi da cewa shine yayi trahison kin. Mais amma da yawa da yanzu suna nan suna ta investigation duka waɗanda akwai hannun cikin trahison kin, tunda duka système de défense anti-aérienne da sojoji da wani mi duka bari suka yi komi, tunda déjà an saye su. Kawai su Amurka da suka zo, babu wani yaƙin da aka yi, ba komai. Wannan les hélicoptères là da aka gwada, wani Delta Force, wani waye, duk shirme ne, kamar film ne kawai. Sun san komi ya ƙare suka zo, babu wani yaƙin da aka yi. Haka Putin ya faɗi, ba wani yaƙin da aka yi. Déjà an saye duka waɗanda ya kamata su yi wani abu. Wanda aka zo kawai sai les quelques gardes rapprochés aka kakkashe, an kashe à peu près 100 personnes, yanda suka zo da takin daga can Venezuela, abin da dai suka faɗi a kafafensu na yaɗa labari, wajen 100 personnes aka kashe. Parmi les 100 personnes, il y avait eu 32 ne ko 34 wanda suke su ne garde rapprochée, waɗanda suke kusa da shi Maduro kin, c'est des Cubains, a kashe su. Donc voilà, kenan wannan déjà wannan abin an yi infiltré su ne, kuma an sayi sojojin duka nasu yawanci wanda suke da position dai da stratégique inda za a yi wani abu su kama ko su wannan, duka an saye su. To ga abin da ya faru kenan a Venezuela. Wannan shine abin da Putin ya ce. Putin ya ce kuma su, ya ce Rasha ba ƙasa ba ce wadda take zuwa don ta yi occupant wata ƙasa. Ya ce kuma ƙasar da duk sojin baya da ƙoƙari ko 'yan ƙasar ba su tashi ba su kama su haɗa kansu, in har aka shigo aka ɓarraka su, Rasha ta iya yin wani abu? Rasha za ta zo ta fara kashe 'yan ƙasar ne ko ta kashe waye? Waye za ta kashe? In 'yan ƙasar yanzu sun rabu gida biyu, gida uku, su wane ne Rasha za ta zo ta buga? Kenan in ta zo ita ma ta koma kamar abin da Amurka take yi da abin da Turawa suke yi. Kenan su suna da principe, principe kin Rasha ne. Kenan il faut que l'État soit sérieux, il faut que l'armée donc soit une armée aguerrie, hein, kuma une population qui est résiliente. Kenan a lokacin nan Rasha aide kinta za ta taimaka. Rasha suka ce mu ma taimaka muku da makamai, za mu taimaka muku da duk wani abu wanda za ku yi défendre kin kanku. To in ku kun zamana kun ce ba za ku yi défendre kin kanku ba, ha? To ya Rasha za ta zo ta yi wannan? Ha? Shine Putin ya ce, ha? Ya ce nous aidons les pays à se tenir debout, ha? Ya ce muna taya ƙasashe ne su tsaya da ƙahonsu, ha? Et les moyens de se battre, muna ba su, on leur donne les moyens de se battre, mais la décision de se battre, hein, ou de se rendre appartient toujours à leur peuple. Abin da Putin ya faɗi kenan a cikin message kin shi. Ya ce duk wannan ƙasashe da muke alaka da su, nos partenaires là, ya ce on les aide. In suka tambaye mu matériel, muna saida musu, muna zuwa mu yi entraîner su, muna zuwa mu kwatanta musu ga yadda za su sarrafa su. Yanzu mu duka ƙasashen AES da muka sai makamai gurin Rasha, ai suna turowa wanda ake cewa les instructeurs russes. In suka zo don su gwada ga yadda za ku sarrafa makaman, ga yadda za ku yi kaza kaza kaza. To kenan inda sojojinmu ba su da ƙarfi da wani, za su iya yaƙa 'yan ta'adda ne? Ba za su iya ba. In drone ne ka je ka saya, wanda ka saya zai gwada ma ga yanda ake sarrafa ta, ga télécommande kinta, ga yanda ake. S-300 ne ka saya, sai an gwada ma ga manuel kin shi, ga yanda za ka yi manuel kin shi, ainsi de suite. Kenan in kai baka yi ba, shi ya sarrafa kanshi. To abin da ya faru ne a Venezuela, wannan duka su waɗanda ya kamata su sarrafa wannan makaman ba su sarrafa su ba, kuma suka ta yi suka yi abandonner kin shugabansu. Kenan da an kama shi, a zargi Rasha?
Abinda Putin ya faɗi kenan. C'est un message très fort ya jefa zuwa ga waɗanda suke kalubalantar cewa dan mi Putin bai je ba ya kuɓutar da Maduro. To kuma yanzu muna cikin abubuwa na dokoki da yawa na harkar wani alakar ƙasa da ƙasa da wani ya beaucoup de barrières. Ba haka za ka shigo cikin wata ƙasa ba ka zo ka fara yaƙi. Ko da kuna da accord de défense mutuelle, kenan akwai ya da certain protocole da za ku yi respecter da sauransu. Sai to kenan wannan duka shine kamata mutane su gane, tunda waɗansu har yanzu suna ta zargin Rasha, Rasha, Rasha. To in su 'yan ƙasar ko sojojin ƙasar sun sai da shugaban ƙasar, ya za a yi? Ya za a yi? Rasha za ta iya shigowa ne ta yi wani abu? Ba ta iya wani abu. Kafin Rasha ta zo ta yi wani abu, déjà su sojojin sun sai da shi ga Amurka. Rasha za ta shigo su ta faɗa da Amurka ne, a yi ta ba ta kashi, bayan déjà c'est fini, déjà sun sai da shi? Ko za su zo su ce Amurka dole sai kin ka Maduro ko mu kai miki yaƙi? Wannan ce tambaya. To wannan ya kamata kenan mutane ku gane, musamman waɗanda suke 'yan ƙasashen AES, waɗanda mu alhamdulillahi Rasha mun yarda da Rasha. Ba wai ita muka yarda da ita ba, a'a, mun yarda da Allah, amma alakar mu da Rasha ta yi alakar mu da waɗannan ƙasashe na Turawa da ƙasashen Amurka. Rasha ba wata ƙasa a duniya taɓa zuwa ta mallaka. Tunda a yanzu on n'a pas donc les moyens, dole ne on est obligé mu yi alaka da ƙasa wadda za ta sai da mu makamai, tunda mu ban mu kera makamman. Inda muna kera su ma je gurin wata ƙasa, sai dai a yanzu a gaba mu yi ƙoƙari mu gani mu ma wannan technology kin mu same ta wanda za mu iya yi don mu kare kanmu, tunda yanzu duniya ce ta koma jungle. Ta koma jungle. Irin duniyar da ake tare yanzu da su wannan mahaukacin na ƙasar mu ta zama jungle ne a yanzu. Babu zancen wani droit international. Maintenant, c'est l'état de nature, là où l'homme est un loup pour l'homme, wanda wannan dan falsafa yake cewa, ko ba haka ba? Thomas Hobbes. Kenan wannan shine kawai, c'est la loi des plus forts. In kana da ƙarfi yanzu, ƙarfin kai ƙwace ka ne. Shine Donald Trump ya gwada, ya ce yanzu zai je annexe kin Greenland. Yanzu Union European duka sun rikice. Denmark ta yi magana ce a'a, wai Greenland ya ce tana so ko bata so, in ya tashi ya ce zai je annexe ƙinta, whether they like it or not. Ya ce suna so ko ba sa so, da ƙarfi ne. Yanzu tun da ya ji daɗi ya ja kama Maduro ko yanzu ya ga doka a duniya shine yake yin doka. Yanzu ya ce Greenland ita ce next. Kuma tunda mahaukaci ne, mai yiwuwa ne, tunda ya ce ba zai bari ba Rasha ko China su zo samu influence a nan Greenland kin nan, tunda c'est une position stratégique ita Greenland kin nan, saboda akwai haraka na ayari, na haraka na kasuwanci da sauransu. Tunda daman duka menene géopolitique, duk inda zaka samu ke sasuwa inda les océans, les mers, duka da sauransu a ce kai maîtriser. To wannan shine saboda kasuwanci, saboda wasu abubuwa, shine kamar na Panama, canal kin Panama, c'est comme ça. Shine da ya ce zai ƙwace canal de Panama kin. To amma ai yayi repousser kin Chinois canal de Panama kin. Yanzu shine kuma yanzu ya repousser kin su yanzu kamar a nan Venezuela. Kuma a nan menene na Venezuela? Saboda dollar tana nan a processus kin de dollarisation est en cours. Kenan il veut arrêter ces processus de dollarisation. Shi yasa yanzu duk inda akwai mai zai samu tattara mai. Bayan hakan ga wannan yunkuri da suke so su kai ma Iran yaƙi, in sun kai ma Iran yaƙi, Iran za ta rihe ne wannan Strait of Hormuz kin, shine Détroit de Hormuz. Détroit de Hormuz wajen kusan 80% na ayari na wani man fetur da wani mi na duniya a nan suke gamuwa da sauransu, musamman na Amurka. To kun gani, to wannan shine abin da yasa kenan dédollarisation, kuma da wannan shirye-shiryen yaƙin da suke so su kai ma Iran, duka iya cikin abubuwan da yasa yanzu yake duk wannan abin halba-halban wannan da yake yi na kama wannan gashi da suna Maduro. Voilà. To amma yanzu ita wannan vice president kin wadda ta ɗauka, ita ma tana da tsatsauran ra'ayi, saboda ubanta shi ma ɗan gwagwarmaya ne wanda ya mutu a bisa kan gwagwarmaya na bisa kan wannan Bolivarian Revolution kin nasu. Don ka babanta iya cikin iya tare da Simon Bolivar kin. Donc voilà, baban ita wannan Delcy Rodriguez kin ya mutu ne a bisa kan gwagwarmayar nan Bolivarian Revolution kin nan, a cikin ta ya mutu. Kenan ita mai aƙida ce, tana da aƙida. Donald Trump ya ce ita ma in ta yi taurin kai, elle risquera de suivre le même sort que Maduro ou bien plus. Haka ya faɗi, tunda shi yanzu Hitler ne. To kuma wannan nace muku daman Donald Trump election kin shi zai anticipate kin déclin kin Amurka ne. Kuma Amurka yanzu c'est un empire qui en déclin. Ku gane, daman duk wata ƙasa Puissance in ta zo déclin, to haka take. Shugabanta zai kasance mahaukaci, zai kasance taɓa wancan, ya taɓa wancan, har ya taɓo abin da ya karhin shi. Yanzu tun iyayen abin da ana sa mai ido ana ƙyale shi, zai kai gurin da zai taɓa wani abu, duk ƙasashen nan da ake gani bisu magana, China, Rasha, za su hayo kan shi da sauransu, in ya so a ƙare da shi. Haka Hitler yi da ya fara attaquer can tun daga Poland, ya ci Poland, ya ji daɗi, ya ci gaba, ya fara Faranshi, ya fara ina ne, ya fara ina, ya fara bige-bige can, ya bigi ne, ya bigi can. To haka ne Trump yake, kamar yadda Hitler ya yi ne. Ai Hitler haka yi ko, daga attack kin Poland ya fara ko, da ya bigi Poland ko, iya bugun Poland ya ji daɗi, shikenan. Daga nan kuma ya fara mamayar horon shi, ya fara mamayar ina ne, ya fara mamayar ina ne. To haka ne Trump yake, yanda Hitler yi. To kuma daga nan Hitler déclin kin shi, ƙarshen shi zo, aka shigo aka mishi taron dangi, aka gama da shi. To shi ma Donald Trump inda zai jima iya wannan, tunda shi ba wani shekaru 2 ne yanzu iya wannan ya tahi. Kuma a shekaru 2 kina iya yin banna, kuma a shekaru 2 nan iya ya kawo abin da kwata-kwata Amurkan za ta tafi déclin kin gaba ɗayanta, tunda amma yanzu déjà Amurka déclin ne take cikin shi. Kawai yanzu shure-shure ne Amurka take. Amma waɗanda ba su gane ba, har yanzu tana ba su tsoro da wannan abin da Trump yake yi. Me ni daman tun da aka zaɓe shi nace Trump zai kawo rikita-rikita a duniya, kuma il va anticiper le déclin de l'empire américain. Ku je ku diba, haka na gaya muku. To kuma abin da yake nan gayi ne wannan, ya so ko kai ya so, Amurka déjà yanzu puissance kinta tana nan tana declining ne, tana nan tana ragewa ne, tana nan tana ragewa ne, tana nan tana ƙasa ne, har inda zai ta kai an mance da sunan Amurka super power a duniya. Super power nawa aka yi a duniya suka ɓace? An yi des empires romains, an yi des empires byzantins, duka an yi su. Su Iran kin wannan sun yi zama des grands empires, des millionnaires. To kuma waɗannan su ne a yau Trump yake gani zai iya ka ƙarshen su. Haka bai iya ka ƙarshen su. Ko Iran da suke gani wannan, ba su iya ka ƙarshen Iran insha Allah. To wannan shine duka cikin irin ababen wannan da suke faruwa. Ya kawo 'yan kamfani na mai, CEO duka na le CEO na kamfani, ya kawo su White House, iya musu faɗa, ya ce kuma in buku so ba, babu damuwa, akwai diya zan kawo su. Ya ba su contrat, kuma ya ce Venezuela dole ne yanzu a tono mishi ganga 50,000, 50 mille baril yake so. Wannan gashi da suna 50 millions de baril kai, 50 millions de baril yake so maza maza, le plus vite possible. Ko 50 mille baril ne ina gani, 50 mille baril ina gani yace yake so ne komi. To déjà ya bada oda yanzu kawai, ya ce man Venezuela ya koma na Amurka, a ciki dai za a taimaka ma 'yan Venezuela da sauransu. 'Yan Venezuela sun fito suna ta zanga-zanga, suka ce ba su yarda ba, suka ce kuma dole ne, suna cewa a saki Maduro, a maido musu shugaban ƙasarsu. Kuma suka ce ba wata Amurka za ta ikwance su, suka ce sai dai su mutu. Kenan kun gani ya ka hatsani a cikin ƙasar. Kuma nan ga Congress sun yi bloquer, sun ce babu zancen a yi deployment na sojoji a kai su on the ground a can Venezuela. To me za ta faru? To sai dai mun gani yanzu abubuwan da waɗannan 'yan kwanaki za su bada. Amma 'yan Venezuela sun rantse. Kuma ita wannan Delcy Rodriguez kin, ita ma 'yar gwagwarmaya ce, 'yar aƙida guda ce da Maduro, 'yar aƙida guda ce da ita da Bolivar, Simon Bolivar kin, le père de la révolution kin, 'yar aƙida guda ce da Hugo Chavez, dukan su waɗannan. Don haka kenan Donald Trump iya da aiki, saboda na ga protest, na ga protest, na ga da yawa 'yan Cuba ransu ya ɓaci, saboda su da daddare ne aka zo aka ɗauke shi. Babu wani inda ma wani yaƙi ne aka yi wannan, sai Amurka ta ɗaga miskil ta ce a ta yi ƙarfi, ta yi wani effort. Ba wani effort kin da suka yi, babu wani yaƙi da aka yi. Shine na ce ko ƴar ƙaramar ƙasa ce, kafin su je su kamo shugaban ƙasar su kawo shi, a yi kwana 1 ko kwana 2 ana ɗan wuta kaɗan. A to ba rana guda ba za ku je da dare a ce wai kun je. Babu yaƙin da aka yi, babu wani exploit da suka yi, abun kumya ne ma. To amma ya tsorata mutane da yawa a duniya, ya tsorata mutane da yawa a duniya wannan abin da Trump ya yi. Ba wani abin wani wannan bane, ba wani abin bajinta bane, sai in lâcheté. Ya duka brûler kin wannan gashi da suna Convention na Geneve da sauransu, ina ruwan shi? Ba haka ake yaƙi ba ko ni kuma bai yiwa duka il est en violation de tous les droits internationaux, duka droit da kuka sani na haraka gashi da suna na alaƙar ƙasa da ƙasa, Donald Trump duka ya yanke su, babu ruwan shi. To wannan shine abubuwan da suka faru kenan. Ga Putin ya fito ya yi clarifier mutane waɗanda wanda suke zargin cewa Putin bai komi ba. Putin ya ba da amsa, ya ƙare ba da amsa, kuma Ya ce su ba su taɓa abandonner ke, ya ce partenaire kinsu. Ya ce in ka gani wani abu ya faru, ya ce to ka je ka diba, tun da yake Putin il est très intelligent, bai hutuwa ce ga abin karara, amma za ka gani. Kenan su dai ba laihinsu ba ne, ba laihinsu ba ne. Haka Putin ya ce, ya ce su ba su trahir kin engagement kinsu. Ya ce ba su trahir kin engagement kinsu. In dai har suna da wani accord da wata ƙasa, ya ce to wannan ƙasa ta tabbatar da cewa donc Putin ba su abandonner kin allié kinsu. Haka Putin ya faɗi. Kenan in wani abu ya faru, ba laihin Rasha ba ne, laihin ƙasan ne, laihin ƙasan ne. C'est ce qu'avait dit Poutine. La Russie n'a jamais abandonné son engagement. Kuma ya ce la Russie n'est pas un empire colonial. Ya ce ku gane cewa ita Rasha ba empire colonial ba ce, ba irin waɗannan su Amurka ba ne ko su abin ne kwa. Don kenan wannan abubuwan da Putin ya faɗi gaskiya c'est un message très fort. Wanda suke cewa a Putin ya yi trahir ko wane ne, donc voilà. To sai mu dawo maganar Iran. Yanzu Iran, kun gani su wane ne suka je suka kawo wannan hatsaniya a Iran? Waɗannan 'yan Mossad ne. Mossad da CIA su ne suka jima suke aiki don su yi regime change. Don su je su yi regime change. Putin ya taɓa zuwa je yi regime change? Mais pourtant en 2014 ba su ba ne Victoria Nuland suka tahi suka yi regime change a Ukraine? Duka tun daga gare shi ne suka fara kawo wannan matsalar. A wannan révolution da suka je da couleur suka yi a Maidan. To tun daga wannan révolution ta Maidan kin ne, Maidan Square kin da suka yi, ita ce duka ta kai ga wannan abin da Putin yake. Kuma wannan waɗanda suke zargin Putin ko su ce a shi ma Trump ya ce a tunda Putin ya envahir, wani suka ce a tunda Putin ya envahir kin wane ne, Ukraine, voilà, shi ma a je a wannan. Har lokacin da aka kama shi Maduro, aka tambaye shi Zelensky, aka ce to wai ya ka gano wannan kamun da aka yi na Maduro? Sai ya ce eh, lalle kun yi babban aiki, amma ai akwai abin wanda ya kamata a kama, kun sani Amurka ya kamata je ta kama Putin. In Amurka bata kama Putin ba, in Trump bai kama Putin, Putin ya kama Trump. Ina gani ya yi zama abu mai sauƙi Putin ya kama Trump. Donc shi Zelensky ta a'a, yanzu wai saura Putin. Kamun Putin, Trump ya iya kama Putin ne? Putin ko même sur les armes nucléaires da sauransu, Rasha ta yi Amurka a yanzu. Su da kansu Amurka sun sani. A bisa kan sur le plan militaire yanzu, ina mai tabbatar muku Rasha a duniya ba wanda ya kai ta. Yanzu ba jiya ba Kiev shekaran jiya suka yi ta mata lugudan wuta. Tunda a ran da aka kama Maduro kin ma, a ran nan an kai hari kusan drone base, kuma da inda duka abubuwan nuclear na Rasha yake. Kuma a nan akwai résidence kin Putin, wanda sun yi nema su kashe Putin, su yi assassiner kin shi. Le même jour suka so radda aka kama Maduro kuma a kashe Putin. Combien de tentatives d'assassinat ne ba su ma Putin ba? Il a échappé. To wannan mutanen su ne Ya'ajuju Ma'ajuju, 'yan OTAN kin nan da kuka ji muke gaya muku. To a ran nan kin ne suka kai wannan harin, suka kai ma Putin. To en réponse yanzu Putin iya nan iya ta lugudan wuta. Shekaran jiya ko jiya ne wannan shegiyar missile kin da gare shi, wannan Oreshnik kin nan, wadda ita ba ta da wani système de défense anti-aérien wanda zai iya wannan kin shi, iya nuker kin Trump da Oreshnik in ya zo, iya zawa Venezuela kin. To don haka Amurka ta san wace ce Rasha. Mais seulement Amurka su mutane ne waɗanda suke son jiji da isa, wanda kuma déjà kwakwalen mutane déjà Amurka ta wanke mu kwakwale tun daga irin film kin su Delta Force, su Arnold Schwarzenegger da waye waye kaza kaza. To amma sun san inda suke yin shi. Kuma a kullum a cikin film kin nan za a gwada 'yan Rasha su ne gashi da suna les bandits da sauransu. To daga haka ne Hollywood da sauransu. Duka iya cikin harka na géopolitique wa. Wannan duka c'est des armes géopolitiques, les cinémas, les movies, les sports et autres là. Duka su ne. Donc voilà. Don haka Putin ya ma Kiev lugudan wuta shekaran jiya avec des missiles Oreshnik, ya rugurguza musu gurare na électricité kinsu da sauransu, duka abubuwa ya musu ɓanna da dama. To yanzu su Europe déjà su ne aka yi isolé a cikin wannan. Yanzu kawai duniya ta koma kamar c'est trois grandes puissances yanzu, shine les États-Unis, la Russie et la Chine. Union européenne yanzu ta kansu suke. Yanzu déjà Trump sun rasa ina za su kama shi, tunda Trump kuli-kuli ne wanda in ya sa gaban shi baka san ina zai fito ba. Iya faɗin yanzu wani abu, gobe ya sake faɗin wani abu. Duk magana shi da za ka gani, tunda shi il n'est même pas cohérent dans ses dires, ba mutum ba ne, c'est pas un politicien. Shi duk abin da ya zo akan shi ne, abin da ya iya kawai zamba ce ya iya. Ko a cikin littafin shi da ya rubuta dans les années 80, The Art of the Deal, wannan duka na yaudara ne.
Duka rayuwar Trump yaudara ne. Duk tun daga abin shi wanda yake na gine-ginen gidaje da haya da yake sawa, hal 'yan haya duka ya cuce su, hal wani university, fake university na Trump, duka ya cuci mutane. To Trump duk rayuwar shi c'est des mensonges. Littafi na Trump ni na karanta. Akwai nièce kin shi wanda akwai littafin da ta rubuta na shi, nièce kin shi ce, ya dan uwan shi ce. Ta ce mutum ne wanda yake kakka taɓa yarda da shi, mazambaci ne, nièce kin shi. Donc voilà, wannan shine Trump. Tun da kafin a zaɓe shi muka ce ga irin abin da zai yi. To mu dai muna roƙon Allah ya kare mu daga sharrin shi, ya kare ƙasashen mu daga sharrin Trump. Wallahi na ce ƙalubale ne ga duniya Trump. Muna ta roƙon Allah ya kare mu daga sharrin shi. Mu da muke nan tare da shi, Allah kare mu daga sharrin shi. To zancen shine na ce Iran, révolution de couleur da suka kawo a can wannan en 2014, su Victoria Nuland su ne suka tafi can suka haddasa wannan fitina wadda har a yau shine wannan yaƙi da ake na Ukraine. Kuma daman saba alƙawali, su 'yan OTAN su suka saba alƙawali tun lokacin da Mur de Berlin ya faɗi a zamanin, gashi da suna, zamanin, gashi da suna, Mikhail Gorbachev. Mikhail Gorbachev a lokacin da suka yi a yarjejeniya na cewa voilà, ba za a yi étendre kin ita OTAN ba à l'Est. Ah, donc c'est ce qui s'est passé. Abin da ya faru ne tsakanin su da aka yi wannan mur kin na Berlin da ya faɗi. Ko ba haka ba, en 1991. To da ya faɗin wannan Mur de Berlin kin nan, suka ce ba za su yi extendre kin OTAN ba donc à l'Est. Mais amma daga baya tun 1994 15 kin nan, Bill Clinton da ya zo da sauransu, duka suka sake wannan abubuwan. Wannan iya cikin littafi na Brzezinski. Ah? To wannan duk ababe ne waɗanda duka cutar Rasha ne ake, amma tana da haƙuri. Tana da haƙuri saboda in an kai can hari ne za su kai musu. Ba yau ba Amurka tana so sai ta ga bayan Rasha. Bayan wannan an zo daman kafin a zo ga wannan ma, kafin a zo ga rushe ita wannan katanga ta Berlin, akwai crise des missiles da aka yi en 1962. 1962 an yi crise na missile, missile cubain da ake cewa, wanda lokacin Amurka saboda zambarta ta je ta haƙa misiloli na abin ne nucléaire a Turki, tunda Turki membre ce ta NATO, kuma daga Amurka sai Turki a sojoji a NATO. Wannan su wani Union European, duka wani kankanin ƙasashe ne, wasu wani kankanin ƙasashe ne. Don ta haƙa arme nucléaire kinta a gata da suna a Turki. Turki kuma hallo kusan Rasha ne. Yanzu de l'autre côté Rasha da ta gane ta ƙyale su, tunda su sagesse gare su, les Russes, ils ne parlent pas trop comme les Américains, ils ne sont pas bavards et fanfarons comme les Américains. Les Américains sont fanfarons. Su Amurka daga gaba ne gare su, suna boasting ne, su masu ƙarfi. Voilà. Yanzu ana nan kawai Rasha sai suka tai can, su kuma suka je suka sa a Cuba. Ana nan zamanin John F. Kennedy ne sai aka gano tuni a lokacin nan duniya tana gak da hwada yaƙin duniya na nukiliya, wanda za a yi confrontation entre les États-Unis et la Russie, kuma guerre nucléaire, wanda su sun san hatsarinta, kowa san hatsarin guerre nucléaire. Guerre nucléaire, arme nucléaire ba ma ɗaya bace, ta ma arme atomique, saboda ita à la seconde près ne duniya za ta ƙone, kuma effet kinta iya shahi wajen plus de, gashi da suna, trois quarts même du monde suna iya mutuwa, suna iya disparaître. Saboda shi yasa duk wannan haya-haya da Amurka da Rasha suke yi, kowa ya san hatsarin kowa, kowa ya sani, duk mai arme nucléaire ya sani. Me yasa nan Kim Jong Un Trump yake tsoron shi? Wannan na North Korea kenan, Kim Jong Un, me yasa yake tsoron shi? Duk ya da arme nucléaire kenan. A yanzu in kana so a respectan ka, kawai ka samu arme nucléaire. In baka da ita, to a kowane lokaci ana iya maka barazana. To mu lokaci gaban mu da yawa ne, amma dai a yanzu haka Allah yake kare da mu, kuma za mu ci gaba da alaƙar mu da ƙasa irin su Rasha. Don wannan cewa an kama Maduro ko wane ne, wai c'est l'échec de la Russie, c'est pas l'échec de la Russie. Donc lui, le président Maduro, il a été abandonné par ses généraux. Généraux kin shi, garde rapprochée kin shi, su suka cuce shi. Voilà ce qui s'est passé. Putin ya yi détaillé duk abin da Putin ya faɗi haka ne. Ya ce ga abin da ya faru. Kenan iya da intelligence kin, ba banza ba ne abin da Putin kin faɗi. Ya zo ya faɗi ne saboda ya sani in suka bar wannan, kenan su ma déjà c'est un coup dur pour eux. A zo a ce c'est leur allié, voilà. Kenan jiya Syrie ta faɗi, yau Wannan ya faɗi, Maduro ya faɗi. To kenan menene Amurka me take faɗi? Haka wannan Pete Hegseth kin ne faɗi, wannan Lebadola, wannan minister na defense na nan, wai minister of war. Yanzu a ya maida ta Trump Ministry of War. Kenan yanzu kawai yaƙi ne shi. Wannan minister kin ma ta defense ya maida ta Ministry of War. Don haka ya ce ku shirya duniya, duk wanda suke masu ƙaramin ƙarfi zan iya zuwa in mamaye su. Ya ma Venezuela yanzu kamar wannan, yanzu kuma iya gargaɗin Najeriya ne su kiyaye. Su ma yanzu gobe iya zuwa in Tinubu ya kiyaye, kamo Tinubu ya kawo shi nan. To wannan su suka ce za su yi alaka da su. Da irin Tinubu su suka ce za su yi alaka da su. Kuma a yanzu duk maganganu diya muna tashi suna zo mu ana cewa sojojin Amurka ma tuni yanzu suna nan an fara tura su arewacin Najeriya. Harkar Najeriya sai dai mu ta addu'a, ƴan uwanmu na arewa da yawa sun ki tashi su motsa. Suna nan zamne sai bala'i ya cinye mu. To Allah ya kare mu, ci gaba da addu'a, shi kaɗai ne kawai zamu yi. To don haka mu dawo magana ta Iran. Iran sun yi tsammani a kwanakin nan Iran za ta faɗi, don har sun fara celebrate shi a bisa kan Twitter, X kin nan da sauransu. Akwai wani tsohon directeur na CIA wanda ake ce ma gashi da suna Mike Pompeo, zamanin Donald Trump. Don ya zama kuma secrétaire d'État lokacin da Trump yake first term kin shi, term kin shi na farko, karan Trump na farko. To wannan annamimi ne, ko a lokacin da aka yi ma Najeriya hari yake cewa ai wai ba Najeriya ba ne in ta'adda suke ce, Sahel suke, don haka Sahel ne kamata a je a yi magani. Kuma wannan aminin Trump ne. Amma wannan duk abin da suke faɗi, bi iznillahi ta'ala zai koma kansu. To Mike Pompeo kin dai sai tweet yake cewa a Iran iya supporter kin 'yan Iran su tashi su kama jikinsu, wannan gwamnati da take cutar su ya kamata yanzu su kawo ƙarshen ta, saboda babban manifestation ce wadda an jima ba a yi ta ba. Mutane ne da yawa, ashe 'yan Mossad ne. Daga baya 'yan Iran suka gane, 'yan service secret suka gane 'yan Mossad ne da 'yan CIA suka yi infiltrate kin 'yan marche kin ne, 'yan zanga-zangar nan da ake yi. Kuma zanga-zangar me ya provoke kin shi? Saboda wannan takunkumi da Amurka ta sama Iran ya kai an samu crise économique, abubuwa sun yi tauri a Iran. A lokacin 'yan ƙasa suka fito suke zanga-zanga. Kuma Ayatullahi Khamenei bai hana ba a yi zanga-zanga. Daga baya da suka ga zanga-zanga ta ɗauki wata tournure, an kai hal ana kashe masallatai, an kai ana zuwa kabari, ana zuwa na manyan mutane waɗanda suke mutane ne masu daraja, ana zuwa ana fashe kabarin da sauransu. To a lokacin nan ne aka ce a ɗauki mataki, tunda ji suke wannan abin wai wannan gwamnatin na Iran ba zai kai wannan vendredi kin da ta huce ba. Vendredi kin Ayatullahi Khamenei ya ba da huɗu ba, kuma ya ce 'yan Iran kowa tashi, babban jihadi ne a gabansu. To Iran ba Amurka ba ko Isra'ila, wallahi ba su iya musu. Wannan faɗa ce ta Allah, ko fargaba banni, tunda yanzu a duniyar musulmi ba wata ƙasa wadda take ba da kariya ga addinin musulunci kamar Iran. Duk irin aƙidar da wani zai ce aƙidar ta ba mai kyau bace, wannan na ga muku, la religion est utilisée comme une arme géopolitique. Kuma ƙasashen waɗannan Larabawa, les monarchies du Golfe là, ils ont été créés par l'Angleterre, wanda wani akwai accord da ake cewa Sykes-Picot Agreement, shine yayi waɗannan ƙasashe. Wanda suke bibiyar fashin baki na duk sun sani. Da haka ƙasashen Laraba yaran Isra'ila ne, yaran Amerika ne. Saudi Arabia, Qatar, duka yaran su ne. Emira yanzu da ita Saudi Arabia ba suna faɗa ba bisa kan mi? Duka irin wannan abin 'yan ta'addan ne da suke karye. Duk wani 'yan ta'adda da kuka gani da sunan aƙida aƙida, waɗannan Laraba monarchie du Golfe su ne uwayen gidan su, suke finansan su. Kuma duka aƙidun waɗannan ƙasashen gare su. Ba za ka taɓa ganin wani ɗan ta'adda ba a ce maka ɗan Shi'a ne. Ka kawo mini ɗaya tak. To amma akwai tasiri na irin malamanmu da suka karatu ƙasashen su, don haka su wa'ansu abubuwan ba za su gane ba, saboda aƙida in ta shiga kwakwalwarka zai ta yi wahalar huta, zai yi wahala ta huta ne daga kanka. An ɗora maka ita da sunan sunna aka baka, za ka bi. To wannan shine abin da ke faruwa. Don haka insha Allahu ba abin da za su ma Iran. Kuma Iran, Rasha sosai a yanzu hakan ga akwai des experts russes waɗanda suke sur place, sun tai sun kai ababe duka na hatsari na système de défense anti-aérien, sun ƙara renforcer kin shi. Kuma yanzu Erdogan shi da kanshi ma ya fara karkatowa ya dawo. Saboda mi? Saboda Kurdawa shi ma suna bashi wahala, har da Kurdawa waɗanda suke a cikin wannan révolution de couleur kin da Amurka da Isra'ila, Mossad da CIA suka tsara. Kuma de l'autre côté dama ai Siri akwai Kurdawa, tunda Kurdawa sun rabu, an kakkasa su ne tun lokacin da aka yi partage kin nan. Waɗansu akwai su a Iraq, akwai su a Iran, akwai su a Turki.
To donc voilà, suke nema su yi ƙasar su Kurdistan, ba yau ba suke nema su yi. To yanzu waɗannan na Sirikin su ne kuma daman can ma Amurka suke taimaka musu. To yanzu da Amurka da Isra'ilawa yanzu suke taimaka musu, kuma suna yaƙal shi wannan Muhammad Aljulani wanda da can su suka kawo shi. Kun gani yanda suke yawo da hankalinmu wayannan Turawa. Muhammad Aljulani ba su ba suka kawo shi, da ba sun sa kanshi ba miliyan 10 na dala suka kawo shi, kuma suka sa mishi vest, suka sa mai cravat, ya hwasa zancen aƙida na Ahlus Sunnah wal Jama'a, ya hwasa cewa kaza kaza, shi ya hudda sunan Abu Muhammad Aljulanin ma, alkunyan ma hudda ta yi dan kusan da yaudara ce. To amma mutane har yanzu suna nan suna bin wannan abin, ana kwatanta musu, saboda yanda nace muku aƙida guba ce, wanda ya kwankwaɗe ta ba zai taɓa gane wannan bayanin da nake yi. Zan iya ɓata lokaci na ne kawai a bisa kan wannan, amma da yawa waɗanda suke bibiya ta sun san irin wannan bayanai ba yau ba, diya sun fahimta kuma. To mu huce wannan gurin kawai, wannan fagagin a huce shi. Don haka Isra'ila, kamar yadda na ce muku, sun ɗauko abubuwa diya na Talmud kinsu, sun ce ya alakanta da Donald Trump ne. Wata prophecy ce suka ce an 2026 ne za a yi wannan prophecy kin, wannan 2026 za a yi wannan prophecy kin. Kuma hallo don menene karantaccen president na Amurka shine suna da wani abu da ake cewa numerology, wanda suke wani abin su na tsafi tsafi, wanda da shine suke tahiya. To wannan sai le troisième temple suke so su gina na Isra'ila. Troisième temple kin akwai sacrifice da ake yi, wata jassaniya sun sayi ta a Texas, 2 million saniya, 2 million de dollars aka kai ta Isra'ila, tana nan, ita ake so a yanka. Temple kin nan in za a yi shi, temple kin Solomon, wanda Annabi Suleiman alaihi salatu wasalam shi ya gina shi da farko, daga baya Babylonian suka rushe shi, daga baya aka zo kuma hallo Crusader, waɗanda suka yi les croisés, waɗannan Krista suka bige shi. Shikenan sai sauran ɓangaren wannan katangar ita ce ake cema Mur de Lamentation. Nan ne kuke ga Yahuda suna zuwa suna sallah. Mur de Lamentation kuma a saman ta menene? Masallacin nan ne na musulmi. Yanzu masallacin nan in za su yi wannan troisième temple sai sun bige shi. A lokacin za a gani musulmi ya za su yi, sun haɗa kansu ko ba za su haɗa kansu ba. To a cikin yanda duniyar wannan da muke, yanda naga musulmin wannan yanda suka rabun wannan, ina ga ko temple kin nan aka wannan Baitul Maqdis aka rushe, yanda zuciyar musulmi ta kekashe yanzu da san duniya, ba abin da za su yi, Isra'ila za ta yi troisième temple ƙinta ne. To shine suke anticipate da Donald Trump, tunda Donald Trump shi ya maido Jerusalem ta kasance eternal capital of Israel, shi ya maido capital Jerusalem ta kasance capital kin Israel. Suka ce iya cikin littafi Donald Trump ya zo, suka ka sunan shi, suka ce ai hadda sunan shi ma a cikin temple wannan, a cikin Talmud. Talmud kamar ka ce wani littafi ne in ka hudda Attaura, shi ma na biyu na Yahudawa. To yanzu wannan prophecy kin ce ake nema a ishe sa, ake anticipate kin yaƙin Iran, kuma ba su san lokacin da zai ɗauka ba. Sun san in aka bugi Iran komi iya faruwa, duniya za ta shiga crise économique, saboda za ta rihe Strait of Hormuz, Détroit de Hormuz. Kenan iya cikin abin da yasa suke neman mai ko ina su tara su ajiye reserve in case dalle ka in an shiga yaƙin da Iran. Iya cikin wannan, kuma iya cikin abin da dollarization da ake so a yi arrêter. Kenan dole ne duk inda akwai wani reserve na mai, Trump yanzu ya ji ya sace, ya gama da na Venezuela. To 'yan Najeriya, gare ku, Allah kiyaye. Daga ya fara zancen abu Trump, to mahaukaci ne. Ku yi ta addu'a, duk da ke 'yan Najeriya har yanzu ba su gane abin da muke hodi musu ba. Kuma Trump mahaukaci ne, il est imprévisible, c'est un président transactionnel, tunda ya san Najeriya akwai arziki, yanzu ya gane. Kuma Afirka sun gane akwai matière première, sun gane me yasa Rasha take zuwa can, me yasa China take zuwa can. Kenan kawai mu ci gaba da addu'a, mu ci gaba da tashi ga addu'a. Wallahi sun mutallahi, wannan mahaukaci ne, komi da shi sai ba abin da ba zai iya bai Donald Trump. Yanzu ai ya gaya ma Denmark ko su so ko kar su so, ce sai ya annexe kin Greenland. Ya ce whether they like it or not, he will invade Greenland, so they gotta be ready. Ya kamata su shirya. Union European suna nan suna ta maganganu da waiwai. Trump babu ruwan shi da Union European, ya ma rena European, babu ruwan shi. Don haka wannan shine abubuwan da suke faruwa a game da wannan revolution kin da suka kawo da couleur ta Iran dan a juye mulki na Ayatollah Khamenei na wannan revolution kin Islamic wadda ta fara 1979. Ana so a kawo dan Reza Pahlavi wanda aka kora. Reza Pahlavi ai lokacin nan shine aka kora da Ayatollah Khomeini ya zo aka kore shi. Daman an taɓa zauwa aka sake an kore shi sakamakon an wani zaɓe, Mossadegh ya ci zaɓe. Da Mossadegh, Mohammed Mossadegh da ya ci zaɓe, sai ya nationaliser kin kamfani na mai na Iran. Da ya nationaliser kin shi, aka zo aka mishi coup d'état, aka yi organizing shi ma irin wannan abubuwa na coup d'état, aka mishi regime change. Da aka mishi regime change, aka maido shi Muhammad Reza Pahlavi. Lokacin da ya yi exilé, aka maido shi ya ci gaba da ba Amurka da Ingila mai. To yanzu shine su ma Nicolas Maduro, lokacin nan Hugo Chavez da ya zo ya yi nationaliser kin mai na Venezuela. Yanzu shine aka je aka ƙwace shi. Amurka ta ce ta denationalizing kin shi, ta maido shi mallakin ta. Yanzu na Najeriya, tunda Dangote ya yi raffinerie, shi ma za a kai mishi hari, ya Amurka ta ƙwace, tana iya ƙwace shi ma. Da Trump tout est possible, ina gaya muku 'yan Najeriya, ku gane, Allah kiyaye kawai. To don haka wannan shine abubuwan da suke faruwa. To yanzu sai mu koma a gurguje gida, bisa kan abubuwan da suka faru a gida. A gida, kamar yadda muka gani satin wannan da wancan da ya huce, ina meka ta'aziyya, sahihiyar ta'aziyya zuwa ga wannan iyalai na wannan préfet na Torodi da kuma duka sojojinmu da suka kwanta dama da horar hula. Allah ji kansu, Allah gafarta musu, Allah gafarta musu. Kuma sojojinmu, nasarori da suke ci a bisa kan hilin daga, muna ƙara jinjina muku, muna ƙara taya ku da addu'a. Allah ya kama muku, Allah ya kama ƙarshen wannan ta'addanci a cikin ƙasashenmu na AES baki gaba ɗaya. Kuma kamar yadda na ce, l'heure est grave, abubuwan gasu nan an mu zobe, dole 'yan ƙasa sai mun tashi mun haɗa kanmu. Kuna ga yanzu abubuwan da suke faruwa a duniya. To muna ga abubuwa na fitintunu kuma da suke bullo kai a cikin ƙasar mu na neman a kawo hatsaniya a cikin tafiyar da ake, musamman magana ta ƙabilanci. Na ga malamai da dama sun yi ba'asi a sama, sun yi bayani, kuma ni ma na ci gaba da jan hankali, paske abu ne mai hatsarin gaske, saboda Turawan mulkin mallaka suna amfani da ababe kusan guda biyu ko guda uku don su tarwatsa al'umma. Na farko, suna amfani da duk abin da ya shahi addini, su gama faɗa na addini, kamar yanzu Najeriya da aka ce ana kisan Kirista. Babu kisan Kirista, ƙarya ce. Trump yanzu ya ce Najeriya kisan Kirista ake ko, yanzu ya ce kuma Iran wai su daina kashe musulmi, saboda wata ce wadda bata sa hijabi ba aka kama ta, aka yi emprisonner kinta, sababiyar haka nan ta rasu. Trump ya ce maza maza ya kamata 'yan Iran su hwasa kashe mutane ko su hwasa wannan zanga-zanga, kala hana ta. A nan Amurka 'yan ICE suna nan suna kashe mutane, amma ba wanda ya zo yi magana. Ana protesting a nan Amurka. Wannan 'yan ICE kin da yasa 'yan Immigration Custom Enforcement suna nan, ko shekaran jiya sun kashe wata mata, ji suke Latino ce, irin wannan ƙasashe ne na South America, ashe horar mace ce irin tasu ce suka bige. Da suka bige ta, abu kuma ya lalace. Yanzu ana nan a cikin talabijin Amurka, ko ina ka buɗe ana zancen wannan mata da aka kashe. Hwara ce fa, amma kullum ana kashe baƙaƙe wanda ba su da takardu, ana kashe Latino American, kowa bai damu ba, amma horar mace ɗaya aka kashe. Par erreur ji suke Latino ce, tunda ja ce. Latino ma su ma jajaye ne ko, suka kashe ta. Yanzu a jiya ma kuma sun kashe guda biyu, su ma fararen ne. Yanzu ƙasar duk ta rikice, Trump ya rikita ta kawai saboda tsanal baƙi, a kore su, ya kori baƙi, ya kori wannan. Kuma duk wannan halba halban da yake iya gudun midterm election ne ya zo, saboda ya san midterm in ya zo, ko da House suka ɗauka 'yan Democrat, tashi ta ƙare, sai an yi impeach kin shi. Da kanshi ya faɗi, ya ce, "Maybe I will be impeached." Kenan dai ya tada mahaukatan shi ne waɗanda suke 'yan MAGA. Ba in kuna neman mahaukata, in ka zo kan 'yan MAGA ka ƙare. Mutane ne kamar yadda kaga dabbobi haka suke. To sai Donald Trump ya same su, ya gane tunda Amurka ba karatu suke ba, kala gaba Amurki ba su da wayo, ba su da karatu ko kaɗan. Abin da ke duniya ba san abin da ke faruwa ba, kawai gani suke Amurka ita kaɗai ce duniya. Wannan su ne da yawa 'yan MAGA. Kaɗan za ka samu intellectual a cikin MAGA, akasarin 'yan MAGA jahilai ne daga cikin warare masu kabilanci. To don haka wannan shine mabiya Trump, dan ya galvaniser kinsu ne, saboda ba su san baki. Iya nan yanzu wajen kashe-kashe, ya kashe wannan, ya kashe wannan. A Minnesota ne wannan. Minnesota ya tada ma 'yan Somalia, ya tada musu saboda akwai wata congresswoman da ake cema Ilhan Omar, da shi da ita daman ba yau ba suna karawa. Tawo yanzu ya tada, ya ce suna sace kuɗin Amurka, suna waye, suna waye. Ta kun ji, yanzu duk in ya tashi zai wani abun shi, zai ɗauko ta ƙarya ya ɗora ya laƙa da ita, zai afiye kuma ya je kai ma ƙasar wani hari ko ya je cutar da wani. Haka ne rayuwar shi duka take fa. Tun kafin a zaɓe shi muka gaya muku waye shi, kuma da irin abin da zai yi, irin sauyin da zai zo a duniya, irin élection kin shi, bouleversement géopolitique da za a samu. Gashi nan kuna gani, na faɗi haka.
To don haka Allah ya kawo mu sauƙi a duniyar wannan. Wannan ababe duk za su kai ga in ya kai ya taɓa can ya taɓa nan, wannan iya kai ga yaƙin duniya na uku har ƙarshen Amurkan ya zo. Ni dai na ce dai Amurka dai déclin ƙinta ne zai ke zawa, kuma expert da yawa sun yi prédire kin wannan abin da na faɗi. Analyst da yawa anan wanda suke daga cikin sojoji, daga cikin wanda suke duka 'yan diplomats ne na America da sauransu, duka 'yan diplomasiyan America sun nuna cewa lalle Amurka tana nan tana declining. Kenan wannan duka daman duk eta duk wani empire in ya zo decline, to daman da haka yake, da kisa da sauransu, haka dai zai tafi, shure-shure ne. To Allah ya kawo mu sauƙi a cikin duniya baki gaba ɗaya. Kuma 'yan Nijar, ina kiran 'yan Nijar 'yan uwana, wannan abu da ake yi na kabilanci mu daina shi. Kabilanci jahilci ne. Nijar duka babu wata kabila da bata armi wata kabila, uwa ɗaya uba ɗaya ne. Don haka malamai sun yi magana, mun yi magana ba yau ba, ƙasar mu tana ci gaba. Kuna gani ko da yaushe ne, a jiya ma sai da aka yi nationaliser kin wani abu daga cikin mine kinmu na harka, ina ga uranium. Kullun ci gaba wannan gwamnati take yi, kullun ci gaba ake kamu a cikin ƙasar mu. Ku diba wannan, duk masu neman fitinar wa'annan makiya ƙasa ne, wa'ansu ba a ma Nijar ba suke. To amma yanzu za a ɗauki matakai, ko ina mutum yake, wallahi ko ina kake za a iya nemo ka. Saboda wannan tahiya da muke ganin haskenta, ba za mu taɓa so ba wani ya zo kamu cikas a ciki. Ɗan Nijar, ku gane, wallahi Allah in muka yi rater kin wannan chance kin, to ban ga ba a ina ne za mu samu wata chance. Muka yi ratan wannan chance da CNSP ta zo da ita, muka yi ratan shugaba kamar irin shugaba Général d'armée Abdourahamane Tiani, da vision kin shi, da jin tausayin shi, da san ƙasar shi, wallahi Allah kanmu ne za mu cutar. Don haka duk wani wanda zai zo ya sa maka wani abu na rabuwar kai, ko na ka zo ka zagi gwamnatin, ba abin da yake nema sai dai kawai wannan mutumin bai san ciwon kanshi ba ne. Amma wallahi summa tallahi, bayin Allah nan a shekara 2 abin da suka yi 'yan demokradiyya shekara 35 da ta wuce ba su yi shi ba a Nijar. Don haka mu gode ma Allah, mu taya su addu'a, mu taya su addu'a, mu taya ƙasashen AES addu'a. Wannan musibu da muke gani suna bullo kai na duniya, mu tashi da addu'a. Manyan ƙasashe ma ba su tsira ba, barantana mu ƙasashen mu. Kuma ba abin da zai ba mu garkuwa sai haɗin kai. Turawa sun san wannan, to sai su yi amfani don su yi diviser kinku. Yanzu Iran shine a suka so su yi révolution de couleur, a sa daga an fara zanga-zanga ko an fara aibatar shugabanni, kana zagin shugaban kasa, ana zagin gwamnatin, ana haka, daga haka haka za ku je daga baya kuma hallo ku yi asha. To Allah ya sa 'yan Nijar mu gane, babu wata a Nijar wata kabila da bata armi wata, babu wata kabila da ta yi wata kabila, ba wani harshe da yi wani harshe a Nijar. Don haka mu shiga cikin taitayin mu, mu shiga cikin taitayin mu. Don haka Allah kare ƙasashen AES, Allah kare ƙasar mu ta Nijar, Allah kare shugaban ƙasa Général d'armée Abdourahamane Tiani, Allah ya cika mishi gurin shi na hudda ƙasar mu daga cikin ƙalubale da take ciki. Allah sa 'yan ƙasa duka mu haɗa kanmu, mu tashi haikan mu yi aiki. Kun gani yanda Putin ya ce, ya ce duk ƙasar da population kinta elle n'est pas résiliente, ya ce don haka ba Rasha ba, ya ce aucune puissance au monde ne peut les aider. Ba wata puissance ta duniya ce da za ta kawo musu agaji. Kenan mu ne za mu kare kanmu. Rasha, China za su iya ɗan taimaka mu ne a bisa kan makamai, amma fa kariya fa mu ne za mu kare kanmu. Sojoji mu ne za mu yi training kin sojojinmu. Wannan shine. Don haka kenan mu ne za mu kare ƙasar mu, mu ne garkuwar Nijar. Da CNSP da 'yan ƙasa da malamai da kowa da kowa, kowa sojin ƙasa ne. Na yi ta faɗa shi. Mu haɗa kanmu. Duk wanda suke maƙiyan ƙasar mu ne na ciki ko na waje, Allah ya maganin su. Allah ya kaskanta su, Allah ya walakanta su, Allah ya bayyana su. Duk masu son ci gaban ƙasar mu, Allah ya ƙarfafa su. Duk munafukai na ciki da na waje, muna roƙonka Allah subhanahu wa ta'ala, ka san su, Allah ka yi maganin su, Allah ka walakanta su. Wannan shine. Da nan zan dakata insha Allahu. An yi awa guda kamar yadda aka saba kullum sai an yi awa guda ko hilin Afirka Mu Farka kenan. To wannan shine. Dan haka mu ci gaba da sa waɗannan magabata namu addu'a, kuma a ci gaba da yin alƙunutu, a ci gaba da tara malamai loko da loko, ƙauyuka, malamai na ƙauyuka. Kamar yadda ina ji akwai wane ne yake wani yayi wani fashin baki yake cewa ba irin malaman wanda ake zawa ba ne na a zo a binne ne, a nemi malamai waɗanda suke ma can éloigné, waɗanda bayin Allah ne, a je a neme su, a ba su, a yi ta addu'a, a yi ta sabkar Qur'ani, a yi ta alƙunutu, mu yi ta roƙon Ubangiji ya kare mu daga waɗannan fitintunu da muke gani.
Shine addu'ar da na ba da, nace mi ta yin ta: Allahumma inna na'uzu bika minal fitan ma zahara minha wa ma batan. Wannan tana kare ka daga duk wata fitina. Allahumma inna na'uzu bika minal fitan ma zahara minha wa ma batan. Mu yawaita karanta ta Nijar. Allah ka kare ƙasar mu Nijar daga fitina ta bayyane da ta ɓoye. Allah ka kare ƙasar mu ta Nijar daga makiya na ciki da na bayyane. Allah, na ciki da na waje, duk Allah ka kare mu. Muna roƙon Ubangiji, mun kai ƙoƙon baral mu, duk masu neman su kawo fitina a Nijar, Allah ka tona asirin su. In a cikin gwamnatin wannan suke, ya Ubangiji Allah ka musu tsirara. Duk wanda suke tahiyar wannan ba tare da kishin ƙasa ba, waɗanda kuma suke a cikin tahiyar munafukai ne, Allah ka tona asirin su. Muna roƙon ka Ubangiji, duk masu son ci gaban ƙasar Nijar, Allah ka taimake su, ka ƙarfafa su. Duk wanda ke tare da wannan gwamnati wadda take son ci gaban ƙasar mu, to Allah maɗaukakin sarki su ma ka taimake su. Sojojinmu, ku haɗa kanku. 'Yan ƙasa, ku haɗa kanku. Ba mu da wata ƙasa sai Nijar. Lokacin da muke ciki ba lokacin rabuwar kai ba ne, ba lokacin ɗan ƙasa bai nemi ya cuci ƙasar shi ne. Mu gane da wannan. Ta haka mu shiga duka cikin addu'a, mu ci gaba da addu'a. Duk 'yan ƙasa baki gaba ɗaya, duk sallar da za mu yi, mu sa ƙasar mu cikin addu'a, mu sa shugabannin mu cikin addu'a, mu sa shugaban ƙasa cikin addu'a. Allah ya haɗa kan kuma duka wannan gwamnati namu na CNSP. Munafukai da suke nema su kawo hargitsi can can, Allah kan maganin su. To zan dakata daga nan insha Allahu, sai kuma in dama ta ba da, in mun ga waɗansu abubuwa masu muhimmanci, za mu huto kuma mu kawo tsokaci, mu ja hankali. In fashin baƙin ne za a huto a yi, in kuma na jan hankalin ne za a huto a ja hankali. Allah ka sa mu dace. Allah ka kare ƙasashen AES baki gaba ɗaya. Allah ka kare ƙasar mu ta Nijar. Allah ka kare Najeriya daga wannan sharri da yake tunkaro ta. Duk da ƴan uwanmu na Najeriya ba su gane ba, Allah ka sa su gane. Allah ka shirye mu baki gaba ɗaya. Allah ka ɗora mu bisa kan daidai. Ƴan uwanmu na Najeriya, Allah ka sa su gane waɗannan shugabanni nasu su ne suke nan ga cutar da su. Kenan Allah ka ba su kariya daga sharrin wannan Donald Trump, saboda duk abin da ya sa shahi Nigeria muna so, ban maso ya shahe mu. Allah ka kaɗe mu Donald Trump kai shigo Najeriya, amma ɗan Najeriya sai kun tashi kun yi aiki. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.